A ranar 22 ga watan Janairun 2024 ne gwamnatin mulkin sojan Nijar ta ɗauki matakin dakatar da bayar da lasisin aikin haƙar ma'adanai a ƙasar ta Nijar, wanda ya kai ga karɓe lasin aikin kamfanin Uranium na Imouraren daga hannun kamfanin Orano na ƙasar Faransa da ma wani lasin daga hannun kamfanin Govex na ƙasar Canada. Gwamnatin mulkin sojan Nijar ɗin dai ta ɗauki wannan mataki ne domin gudanar da bincike kan tsarin aikin bayar da kwangilolin aikin haƙar ma'adanai a Nijar da kuma samar da sabbin dokoki da za su ƙunshi sabbin sharuɗa na ba da lasisin aikin da ma na tafiyar da shi. Sharuɗan da suka haɗa da ƙara kuɗin haraji ga kamfanonin da za su samu kwangilar aikin. Kuma Malam Ciroma Aisami na ƙungiyar Rotab da ke sa ido kan aikin haƙar ma'adanai a Nijar ya mana ƙarin bayani kan wasu daga cikin sabbin sharuɗan da hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar suka gindaya wa kamfanonin.
Na farko, duk kamfani wanda zai zuwa Nijar ya yi aikin haƙo arzikin ma'adanan ƙasa, an tilasta mashi sai ya buɗe hannun jarin shi, 'yan Nijar sun shiga ciki su samu hannun jari a ciki. Kuma an tilasta mashi da shi da kanshi kamfanin in zai ba da duk wata kwangila, an tilasta mashi musamman ya ba da kwangila kaso wurin 40 a kamfanunnuka da 'yan kasuwa na Nijar. Bayan wannan kuma akwai zance na gurɓataccen iska. Cikin wannan sabuwar doka, hukumomi sun gindaya wani sharaɗi na cewa duk kamfani wanda za a yi aiki na haƙo arzikin ma'adanan ƙasa, akwai wani jangali wanda za a aza mishi wanda zai rinƙa biya daidaice da adadin gurɓataccen iska wanda zai huddawa a cikin wannan aiki nashi na haƙo arzikin ma'adanan ƙasa.
Sabbin sharuɗan bayar da lasin aikin haƙar ma'adanai da Nijar ta ɗauka sun haɗa da tilastawa kamfanonin ɗaukar nauyin horas da ma'aikatan Nijar, ta yadda zuwa gaba za su iya maye gurbin ma'aikatan ƙetare a kamfanonin na ƙasa. Kuma Alhaji Yakubu Ɗan Maraɗi, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin manyan 'yan kasuwa masu shigo da kaya da ƙetare a Nijar, da ke sa ran samun kasansu a cikin sabuwar tafiyar, ya yaba da matakin yana mai cewa.
To hakika daman muna jiran wannan lokaci. Kaga yanzu in ka ɗauki kamar harkar petrol, 'yan China dai su ke cin karen su ba babbaka. Kaga su ne ke da kwangila ta hudda man, kwangila na sai da man, na haƙo man, komi da komi. Kurum mu muna matsayin ma'aikata ne. Kuma hatta da kamar in suna buƙatar wasu abubuwa, to wai ba mu ake ba direct ba, a'a, sun kawo kamfanonukan su da yawa sun sa ƙarƙashin manyan kamfanonuka. Mu kurun la'ada ake bamu. Wallahi la'ada da ake bamu da kyar take wuce kashi 10 cikin 100. To alhamdulillah, tunda yanzu ka'idodi ne za a sa na gaskiya da gaskiya, kuma za a bi abin sau da kafa saboda abin ya ma jama'a amfani.
Sai dai Malam Ciroma Aisami na ƙungiyar Rotab da ke sa ido kan an ke haƙar ma'adanai a Nijar ya ce ba wai Nijar ba, hatta kamfanonin haƙar ma'adanai na ƙetare za su ribantu da wannan mataki da Nijar ta ɗauka a cikin tafiyar da aikin haƙar ma'adanai a ƙasar.
Wanga sharuɗoɗi da aka aza aka bi su, amfani ne na kowa, tunda shi da kanshi kamfanin na haƙo arzikin ma'adanan ƙasa duk inda zai aiki yana da buƙatar kwanciyar hankali, yana da buƙatar jama'a wanda yake aiki wajen suna yaba mishi, suna maraba da shi.
Abin jira a gani dai a nan gaba shine tasirin da waɗannan sauye-sauye da hukumar mulkin sojan suka kawo a tsarin bayar da lasisi da ma aikin haƙar ma'adanan ƙarƙashin ƙasa a Nijar wajen baiwa Nijar damar cin moriyar ɗimbin arzikin ƙarƙashin ƙasar da Allah ya huwace mata fiye da a baya.